Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, shirin Siyasa a Yau, wanda gidan talabijin ɗin Equity Television ke kawo muku a daidai wannan lokaci. Sunana Hussaini Muhammad Aliyu, tare da babban bako na musamman, ko da yake ba bako bane a wannan fili, baya buƙatan dogon gabatarwa, wato Honorable Engineer Bala Ibrahim Mulki. Ranka shi daɗe, barka da
Yawa, barka, ranka shi daɗe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah. Duk da cewa wannan ba shine karan farko da muka fara tattaunawa da kai a wannan shiri namu ba, kai tsaye za mu je ga ainihin gundarin shirin domin ci gaba ko ya zama ɗori daga abin da muka taɓa yi baya. Idan baka manta ba, a kwanakin baya mun tattauna da kai game da ƙudurinka na tsayawa takarar kujerar majalisar jihar Nasarawa mai wakiltar Keffi ta Gabas. Yaya wannan ƙuduri naka yake har ila yau?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya da Allah ya sake sada mu a cikin wannan kafan yaɗa labarai Equity TV wanda ke garin Keffi. Sunana Bala Ibrahim Mulki, ɗan takarar kujerar majalisa na Keffi ta Gabas a zaɓe mai zuwa 2019 a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Wannan ƙuduri tana nan, ai dama can ba mu ne kawai don son kanmu muka fito muke so ba, jama'a ne suka gani suka ce ya kamata mu tsaya mu wannan takara. To muna nan muna kai da yardan Allah, kamar yadda muka dage muke nema, mun san Allah cewa zai mana. So babu wani abu da ya canja wannan ƙuduri namu, domin mun tsayu akan maganan al'ummanmu. Muna neman yadda za mu ceto al'ummanmu na Keffi ta Gabas daga irin halin da suka shiga, ko kuma mu ma mu ba da irin namu guduma daidai gwargwado, domin mutum baya iyawa baya gamawa, sai dai bakin abin da zai iya, wani kuma ya ɗora daga inda Inda ya tsaya.
ya tsaya. Wannan haka ne. To, da fatan masu kallon mu kuna biye da mu cikin wannan shiri. A daidai wannan lokaci daga zaɓe na tunkarowa, kuma kun yi nisa sosai wajen yaɗa manufa ga al'umma. To, wani labari na ta yawatawa a gari cewa wani hamshakin ɗan siyasa ya baka wasu manyan kuɗi domin ka janye, har ma ka janye masa. Ya gaskiyan wannan magana?
A wannan gaskiya ba gaskiya ba ne. Wannan magana ne kawai na farfaganda na 'yan siyasu wadda suke ganin cewa ba za su iya ba sai da wasu, ko kuma suna ganin haka shine nasara, kuma haka ba shine nasara ba. So zan so wannan dama da aka bani a wannan gidan talabijin, jama'a su sani cewa a madadina da madadin kamfen team ɗina, muna gaya wa jama'a babu wani mutum da ya zo ya neme mu don saboda mu janye mishi ko kuma mu tattauna yaya za a yi wani haɗaka. Duk wani abun da za a nema, ai dama in muka yi haka, to it means ba damuwan mu jama'an mu bane. Kawai jama'a mu, damuwan mu kila mu kanmu ne da iyalanmu. To mu kuma jama'a ne muke nema, kuma jama'a ne suka ce mu tsaya mu nemi wannan abun. Saboda haka babu wani maganan wani janyewa, babu wani maganan karfan wani saƙo daga wani, ko kuma wani karfan wani kuɗi ko wani matsayi. Wasu ma suna ce matsayi aka bani. To babu wani wanda ya bani matsayi. Matsayin da nake nema shine kujerar majalisa, kuma na tabbatar cewa Allah ne mai yi, zai iya ba kowa a daidai lokacin da ya ga ya dace ya mai.
Yawwa. To, bari mu yawata a siyasan ƙasar gabaki ɗaya kafin mu dawo ga jihar mu. Idan muka yi la'akari da halin da siyasa ta faɗa a daidai wannan lokaci, musamman maganan wannan ya bar jam'iyyar APC ya koma APGA, wannan ya baro APGA ya dawo APC, wannan ya bar PDP ya koma NDC. So irin wannan matsayi ko kuma wannan yanayi da aka faɗa a siyasar Najeriya, shin kana ganin ya taɓa wani abu da ya shafi mu'amalar takaranku ko kuma jam'iyyarka?
To, shi wannan abu da ke faruwa abu ne da ke faruwa a bayyane. Jama'a ya kamata su ƙara haƙuri. Shi sha'ani na tsarin mulki ko kuma na siyasa, duk inda aka je aka dawo tana da lokaci. Godiyanmu kenan ga Allah. To amma mutane su ji tsoron Allah, su tsaya, kar su tsaya suna yin abu don kansu, Tsaya ne a ga menene ci gaban da al'umma ko kuma ake samu aka kawo, ko kuma menene aka samu daga wannan shugaban ƙasa namu Muhammadu Buhari GCFR, wanda iya ƙoƙarin shi yana yi. To dole ne in aka ce za a yi gyara, kamar a ce gini ne ya faɗi ko kuma karya, in aka ce za a sake gyara akwai zafi kafin ya warke. To jama'a ya kamata su rinka la'akari da wannan, ba guje-guje daga wannan fatin ka tsallaka nan ka koma nan shine zai kawo sauyi ko kuma zai kawo canjin da abin da Allah ya hukunta ba. Ko mun ƙi ko mun so, mutum ɗaya ne zai je ya maye wannan gurbin matsayi. To ya kamata mu rinka yin hattara, mu dubi yanayin abin da ya kamata, mu ba da shawarwari. In an ƙi ne sai ka sake yin shi a rubuce ka fito, ba wai kawai don saboda wani an ɓata ma rai ko kuma ko wani abu da ake tuhuman ka ko kuma wani abu ka tashi kawai ka yi tsalle ka koma wani waje ba. Kuma abin da Allah ya hukunta zai faru, zai faru. So saboda haka ni ba abin da ya taɓa maganar siyasa na. Mu muna nan a cikin jam'iyyar APC. APC party mai adalci, party na amana, party na gaskiya, wanda in Allah ya so ya yarda abin da muka ga ake yi a ƙasar nan, ko ba don mu kanmu ba, wallahi akwai ci gaba da aka kawo ƙasar nan wanda ya kamata tun fil azal baya faruwa. Kamar misali hanyar jirgin ƙasa, gashi ma daga Abuja yanzu airport, international airport, za ka shiga jirgin ƙasa zuwa cikin garin Abuja ba tare da sai ka bi bus ko wani abu ba. Ga hanyar jirgin ƙasa daga nan zai tashi har Lagos, hanya ne wanda zai bunƙasa kasuwancinmu daga nan arewa zuwa kudancin ƙasar nan, wanda idan ka je ka so kamar raw materials, kamar kayayyaki wanda za ka sarrafawa, masarufi, za ka zo ka safara. Da za a yi dako, za a ce mai, za a ce kaza, kaya ya tsada, amma kawai yanzu za a ɗauko a kawo shi. Ga ma wani abu da ake yanzu wanda ya ƙara taimakon jama'a na maganar Rice Association of Nigeria, wato RIFA, ƙungiyar manoma shinkafa, wanda shi shugaban ƙasa ya yi, ya gani, ya hanga, ya ce a zo a ɗauki jama'an masu noma. Kuma wannan program ɗin za a ci gaba da shi ne, mutane su tsaya tsayin daka. Wato abin da ke damun jama'a shine gaskiya fi sabilillahi, duk da dai an san cewa akwai damuwa, akwai talauci, akwai kaza kaza, amma a yi haƙuri. In an ci mutum ya ɗauki alkawari zai yi abu kaza, to ya je ya yi shi. Ba kawai ka karɓi kaya ka kama ka sayar a wurin ba. To me kenan ka yi? Bai bayi. Ana tunanin a wannan shinkafa nomarsa a bunƙasa shi ta inda shinkafa ma ya sauka ya dawo naira kuɗi ƙanƙani, kowa zai iya cin shi a
Ta yadda in na fahimce ka, kowane ɗan ƙasa zai kasance ba wai sai mun dogara da wanda ake kawo.
Yawwa, da inda ake kawo daga waje ba. Kowa zai iya noma shinkafa, kuma shinkafa nan irin shi wata uku uku ne. In ka girba ma ka rasa inda za ka sayar, su wayannan ƙungiyar manoma za su dawo su zo su saya a hannunka, su tafi da shi, su je su safara, su sake sa shi a kasuwa. Kai ma kanka za ka iya safarawa. To kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ne. Kuma akwai hanyoyi da yawa ne wanda yake ƙoƙari ya ga yayi. Jama'a, in kun bi wannan abu a hankali, mun san cewa in Allah ya yarda za mu kai wani tudun mun tsira da yardan Allah da yardan Annabi. Domin duk ƙasashen da suka ci gaba ba wai sun fi ƙasan nan ba ne. Mu muna da albarkatu daban-daban daban wanda za a iya safarawa ma ba tare da gwamnati ma ta san kana nan ba. Yawwa.
So idan na fahimce ka, kaga kenan ɗan Najeriya ya kamata ya sani, baya ga maganar da ake cewa shugaban ƙasa ya yi nasara ne a ɓangaren tsaro, akwai ababe da dama wanda wasu suna ɓoye, talakawa ba su sani ba.
Ƙwarai kuwa.
An yi nasara a kansu.
Sosai, sosai.
To masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu cikin wannan shiri kuma kuna amfana da abubuwan da muke tattaunawa. Mu dawo jihar Nasarawa, mai girma Honorable Ibrahim Bala Mulki. A jihar Nasarawa labari ana yayata cewa za a yi maka tukuicin kujerar kwamishina, wataƙila kwamishinan ayyuka ko kwamishina dai, ga nan labari ana yayata cewa hakan za ta sa ka janye daga takarar naka. Yaya wannan zance mai harshen damo?
Kai, to wannan zance gaskiya shi ma kamar da na faɗa a baya, babu wani magana kamar hakan nan. Magana ne kawai wanda ake yayatawa, wanda ba ta da madafa ko kuma ba ta da makama. Saboda mai girma gwamna ba daɗe ba, ba yi kamar sati ba yanzu haka, ya yi taro Na jama'a da suka da alhaki akan maganan wannan party tamu na APC, cewa shi bai ce ma kowa ya fito ba, kowa ya je ya nemi jama'a. Jama'an shi shine zai ba shi dama ya tafi ya yi takara, domin shi ma ɗan takara ne, kuma zai yi ƙoƙari ya wa kowa da kowa adalci ta inda ba wani wanda zai kuka da wani. So maganan kujeran kwamishina, ni gaskiya ban santa ba, kuma ba yi da ni ba. Ballantana na ce wani abu. Haka dai nake ji birni da ƙauye da karkaranmu ana ta yawo ana faɗa, wannan ce kaza, wannan ce kaza. Mu da addu'ar mu, Allah, in mu ne za mu zama alhairi ga al'ummarmu, Allah ya ba mu. Amma in akwai wanda ya fi zama alhairi, Allah ya bashi. Saboda domin ba za mu je mu yi mulkin da yau za ka zo kana neman mu ka gagara ganin mu ba. Muna son mu kawo sauyi ta yadda za ka dogara da kanka, kuma insha Allahu akwai tunani daban-daban wanda muka ije, sai lokacin da aka fara takara insha Allahu za mu fito da shi.
Allah ya mana gudunmawa.
Amin.
To, wani kira za ka yi ga mutanen da suke irin wannan mugun alkaba'i a siyasa?
To, ka san shi irin wannan abu ba a taɓa cire shi daga siyasa. Saboda wani lokaci idan aka yi haka shine za a san cewa kana nan. Kai kuma sai ka fito ka yi bayani saboda ka ƙaryata, sai jama'a su gane cewa ba yi haka da kai ba. Saboda wani talla ne ake maka wata inda kai za ka ƙara samun nasara ga mutane. Saboda domin Allah kaɗai ya san wanda zai yi wannan abun ko kuma wanda zai kai ranar da za a yi wannan abun. Domin mutane da yawa wanda suka so mu da wannan matsayi mu tsaya mu wannan takara, wallahi yanzu ba su a raye. Allah bai ƙarfe su don saboda baya son su ba. Allah ya ƙarfe su don lokacin su yayi. Mu ma ba mu cire zato, ba mu cire tsammani ba, ko kila mu kai ko kila ba za mu kai ba. Shi yasa muke addu'a mafi alheri Allah ya zaɓa mana da mu da garin Keffi baki ɗaya da Keffi ta Gabas. Na'am.
To tambaya ta ta dab da ƙarshe, kamar akwai matsayi da aka baka na coordinator na Buhari Voters Network a jihar Nasarawa. To, me kake ganin ya haifar maka da samun wannan nasara na wannan shugabancin wannan ƙungiya?
To, alhamdulillahi, wallahi kawai abu ne daga Allah. Saboda na san cewa a wannan gari namu ta Keffi mai ɗimbin tarihi da jihar mu ta Nasarawa State, akwai wanda suka fi ni iya siyasa, akwai wanda suka fi ni kuɗi, akwai wanda suka fi ni shekaru a siyasa. Mu yara ne har yanzu a siyasa, amma ganin ya haka shi ya sa abokanan arziki wanda muke hulɗoɗi da su ta siyasa, Kano, Katsina, Abuja, suka ce su ba su ga wanda za su ba shi wannan matsayi ba sai ni. Na ce a'a, akwai fa wasu. Suka ce a'a, su ni suke son su bani. Da suka zo ma bani, sun so su bani ne kawai daga ni sai su a ofis ɗina. Na ce a'a, ni ɗan takara ne. Wani abu ba za a zo min da shi a lulluɓe ba. Gara in tara jama'a na, Kowa ya zo ya shaida.
kowa ya shaida.
Duk da wasu ma saƙo bai isa musu ba, amma muna ƙara ba su haƙuri. Zan so kuma in yi amfani da wannan dama na wannan gidan talabijin in ƙara miƙa saƙon godiya ta musamman ga jama'an da suka halarta da wanda suka zo da wanda ba su samu zuwa ba, suka yi fatan alheri, suka yi addu'o'i. Na gode, Allah ya saka wa kowa da alheri. Wannan abu haka Allah ke ikon shi. Mu dai muna neman nasara daga Allah kuma muna nema daga mutane.
To a ƙarshe, wane saƙo za ka miƙa wa al'ummar mazaɓanka dangane da jajircewa gurin yaƙin neman zaɓenka?
To, saƙon da zan miƙa shi ne jama'a mu yi ƙoƙari mu tsaya tsakani da Allah. Shi wannan abu ana cewa siyasa ba addini ne ba, siyasa munafunci ne, siyasa yaudara ne. To mu muna addu'a, in dai za mu zama munafukai ko za mu yaudari mutane a wannan matsayi da muke nema, ko kuma ba mu ɗauke ta a matsayin addininmu ba, Allah ya canja mana da wani abu. Saboda siyasa addini ne, siyasa ba munafunci ba ne, siyasa arziki ne. Arziki na nan kala-kala a cikin siyasa. Duk inda ka ɗauki siyasa, haka zai zo maka. To mu muna son mu ɗauke ta ta fannin arziki, ta fannin hanyar da zai kai mu tudun mun tsira, ta yadda idan mun mutu za mu samu rahama daga wajen Ubangiji. Saboda ba za mu manta ba, iyayenmu irin siyasan da suka yi, Sun yi siyasa wadda ya amfane su. Shi yasa a yanzu wallahi ba kuɗinmu ba, ba shekarunmu ba, darajansu muke ci. Saboda duk inda muka tafi muka ce mu 'ya'yan gidan wani ne, wani sai ce, "A alhamdulillahi, ai wani yayi kaza, wani yayi kaza." To haka muke son mu ma, ko da yau mun shuɗe, bayan mu in sun taso a cewa Allah ya muku albarka, kun samu abu nan. Saboda haka mutane mu tsaya tsakani da Allah, mu zaɓi abun da zai taimake mu, mu zaɓi, mu tsaya mu haɗa kai. Wani magana na wani, a cire bambanci, a cire bambancin aƙida, a cire bambancin ƙabilanci, a cire bambancin addini da kuma sanayya. A tsaya a yi zaɓe tsakani da Allah, a kuma nemi wanda ya kamata a zaɓe shi. A ƙarshe sai a sa a addu'a, saboda duk wani abun da kake so yau, addu'a shine maganin komai. Allah shine zai zaɓar mana abun da ya fi zama alhairi da mu da kowa. Saboda duk wani abun da kaga Allah ya ma, wallahi Allah ya ga cewa in ya baka jarabawa ne a wurinka, in bai baka ba shi ma jarabawa ne. Kila ya jarabe ka ne ya ga ya za ka yi. To ko kuma kila zai baka wani matsayi ne, amma sai ka fito ta wannan. Jama'a da dama abun da suka nema za a ga ba shi suke samu ba, kuma suka ga sun samu arziki, sun wa mutanensu abun da ya kamata. To mu ma abun da muke fata kenan, Allah kuma ya zaɓa mana abun da ya fi zama alheri. A guji siyasan zage-zage, a guji siyasan banganci, a guji siyasan, a tsaya tsakani da Allah, a nemi arziki, a zauna lafiya saboda a samu haɗin kai a wannan gari tamu, a wannan mazaɓa namu, a wannan gari namu Keffi, a jiharmu, a kuma ƙasanmu baki ɗaya da kuma duniya, saboda shi ne zai kawo wa ƙasa ci gaba.
Wannan haka ne.
Haka.
To masu kallon mu, Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na musamman wanda muka tattauna da Honorable Engineer Ibrahim Bala Mulki, ɗan takarar kujerar majalisar jiha mai wakiltar mazaɓar Keffi ta Gabas. Da fatan za ku tara wani lokaci domin jin wani abu daga cikin tattaunawar mu da shi. Sunana Hussaini Muhammad Aliyu, a ƙarshe nake cewa assalamu alaikum, sai wani jikon.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.